والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Hajj, muna kan aya ta 25 za mu ɗora. Mun karanta wannan aya a satin da ya gabata, amma ba mu samu mun fassara ba. Muna inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke bayyana matsaya ko makoma na waɗanda suka yi imani, da ya ce zai shigar da masu imani kuma zai shigar da su saboda aikin da suka aikata nagartattu. Inda zai saka su shine zai saka su aljanna wacce ƙorama take gudana a ƙarƙashinta. Ubangiji ya bayyana cewa ana musu ado a cikin wannan aljanna ɗin da wato abin nan zobba na zinariya da lu'ulu'i, sannan tufafinsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, na alhariri ne. Sannan ana shiryar da su zuwa ga tsarkakakkun abubuwa na magana, shine wanda malamai suka ta maganar cewa za a shiryar da su zuwa ga yin sallama, kamar yadda Allah ya ce illa qilan salaman salama. Sannan kuma za a shiryar da su zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici ko kuma abin yabo, ana cewa shine tsallaka siradi, da dai sauran abin da malamai suka ta saɓani a tsakani. Yau za mu ɗora ne akan wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuma ba mu labarin waɗanda suka kafirta da irin ayyukansu mummuna, musamman abin da suke yi a masallaci mai alhorma, shine ɗakin Ka'aba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna tsarewa daga barin hanyar Allah, shine ba sa son a shiga wannan addini, kuma suna tsarewa wal masjidil haram, suna tsare mutane daga zuwa masallaci mai alhorma. Shi kuma masallaci mai alhorma shine ɗakin Ka'aba, allazi ja'alnahu linnas, wanda muka sanya shi, shi wannan ɗaki ɗin wa mutane. Mun sanya shi domin mutane su fuskance su su yi ibada. Mun sanya shi domin mutane su kewaya shi su rinka ɗawafi. Ubangiji ya ce sawa'un, duk ɗaya ne, al'akif, da mutumin da yake itikafi ya yi ɗawafi a gurin, ko kuma walbad, ko kuma walbad, da mutumin da ya taho daga ƙauye. Ina ne ƙauye? A inda ba Makka ba dai, har garin ku nan ƙauye ne ai. Shine maganar ai, tunda an ce mazauna gurin su yi ɗawafi da kuma ƙauye nan, me alƙarya din? Na? Gari? Ƙarya ko? Su ne birni? To ita Makka ita ce uwar birane kenan. Kuma hadisin Annabi ya tabbatar da cewa garin da Allah ya fi so kenan. A ƙasashen duniya, a garuruwan duniya, ba garin da Allah ya fi so kamar garin Makka. Sannan sai Madina. Daga nan kuma sai ina? Na? Masjid al-Aqsa? A ba masallaci muke magana ba, garuruwa. Garuruwa ake magana. Garin da Allah ya fi so, in ji Annabi, Makka. Duk garuruwan duniya nan ya fi so. To daga nan sai kuma kila ka ce Madina ko? Tunda ai nan ya isa ya nuna maka cewa abin soyayya, tunda Annabi gawarsa ba a nan take.
Ya isa ya nuna maka ai inda Allah bai so ba zai kai gawar Annabi gurin ba, ko? Yawwa. So daga nan ba sauran wani gari kuma da aka ambata. Amma a wajen masallaci, masallacin Ka'aba shine na farko, na biyu shine Madina, masallacin Annabi, na uku shine Baitul Maqdis, kamar yadda wannan ya ambata. A masallaci kenan. So Allah ya ce na sanya garin Makka, ai na sanya abin nan, waɗanda suka kafirta suna tsarewa daga hanyar Allah, sannan suna tsarewa wajen zuwa wannan masallaci mai alfarma. Shi kuwa masallaci mai alfarma, allazi ja'alnahu linnas, wanda muka sanya shi wa mutane don su bauta mana, sawa'an daidai ne, an gane, al'akifu fihi wal bad, an gane, wato da waɗanda suke 'yan garin Makka da kuma waɗanda suke masu zuwa kamar ƙauyawa, ko kuma ka ce sawa'an ba bambanci, duk ɗaya ne, da al'akif da wanda ya zauna a cikin masallacin yake itikafi da wanda ya shigo ya sallah, duk ɗaya ne. Ina ga kamar wannan fasara ita ce za ta fitar da sauran garuruwa a ce ba ƙauyawa ba ne, ko? Tunda wanda ya zauna yana itikafi ba bambanci da wanda ya shigo daga wani guri ya zo ya sallah a gurin, ba su da bambanci, duk ɗaya suke. Abinda zai bambanta su kowa ikilasinsa don Allah, ko? Wannan fasarar na ga kamar za ta fi baka zama kamar bai kamata a kira ka da ba ƙauye saboda kawai baka garin Makka, ko? Amma ai ba laifi dan an ce ma garinku ƙauye ne akan Makka, ko akwai laifi a ciki? Tun da garinku ai ba a wahayi a garin, ba wahayi, ba a yi wahayi a garinku na Alkur'ani ba, kuma a garinku ba inda ake ajiyewa don aje a yi dawafi. Don an ce ma ba ƙauye ai ba wani abu, ko? Ga fassarar malamai kuma litunzira ummal qura, don ga gargaɗi uwar alƙariya. Su kuma wasu malamai sun tafi akan cewa duk inda aka rayu ba addini to sunan garin ko sunan gurin ƙauyanci. Inda addini yake nan wayewa take. To kuma addinin nan aka saukar da shi a Makka, tafi ko ina wayewa kenan. Haka ne? Yawa, saboda duk wayewarka in babu addini to za a samu ƙauyanci tattare da kai. Domin addini shi yake zuwa da yadda za ka yi mu'amala da mutane, da yadda za ka shiga cikin mutane, hatta yadda za ka yi sutura da yadda za ka yi magana, duka musulunci yake koyawa. Kuma koyarwar addini har gobe ita ce wayayyar koyarwa. Haka ne ko? Shi yasa ma za ka ga duk bincike masu bincike in sun gano wani abu na kamar ci gaba ne, sai a ce maka addini ya yi magana a kansa. Kenan kaga addinin ya fi kowa ci gaba tun asali. To duk ba bambanci tsakanin, an gane, wanda yake cikin masallaci yake itikafi a haramin Makka da wanda ya shigo ya yi sallah a cikin haramin Makka ya fita, shine sawa'an, daidai ne, ba bambanci. Al'akifu mai itikafi fihi a cikinsa, walbadi da wanda ya zo ya gangaro ya shigo ya sallah. Sai Ubangiji ya sa wata doka: wa man yuridu fihi bi ilhadin, wadda ya yi nufin a cikin wannan masallacin, kai nufi bi ilhadin, ka ƙetare iyaka, bi zulmin, da zalunci, nuziquhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba wacce take mai raɗaɗi. Kusan a wannan ayar ko kuma a wannan gurin ne kaɗai za a iya cewa in kai niyyar laifi baka aikata shi ba to kana da zunubi. Amma a wasu gurare in kai niyyar laifi baka yi laifin ba don tsoron Allah, to kyakkyawa ma mai guda ɗaya za a baka saboda ka bari. Amma a wannan gurin yanzu kawai ka yi mummunar niyya ka shiga ɗakin Ka'aba, ka shiga masallacin, ka yi mummunar niyya baka aikata aikin ba, to sai an baka zunubi. Ai kun ga akwai bambanci ko? Gurin yana da girman gaske. Haka ne? Bari mu ga maganganun da manzo Allah zai yi kafin Wato akan wannan wa man yuridu fihi bi ilhadi. Kafin wannan za mu ga abin da Ibnu Kasir yake cewa, ya qulu ta'ala munkiran alal kuffari. Allah yana faɗa ne akan wannan aya, yana inkarin abin da kafirai suke tafiya a kansa, fi saddihimul mu'minina, wajen tsare muminai da suke yi, an itiyanil masjidil haram, daga barin zuwa masallaci mai alfarma. Kuma suna hana su wa qada'i manasikihim, kuma suna hana su su zo su biya ko su yi aikin ibada fihi a cikinsa. Wa da'awahum, kuma da da'awar da su kafiran suke yi, annahum awliya'uhu, cewa su su ne waɗanda suka cancanci shiga masallacin. Kun fahimci maganar? Saboda mulkin Makka ko mulkin masallacin Ka'aba a wancan lokaci, makullin yana hannun Ƙuraishawa waɗanda kuma ba su yi imani da Allah ba. Ana ganewa ko ba ku ganewa? To su waɗannan da suke da makulli suke da ikon sarrafa masallaci, kuma kafirai ne su. Don haka suka hana muminai zuwa masallacin. An gane? Suka hana su yin aikin ibadar su, saboda da'awar su kafiran suna cewa su ne waliyan masallacin, ma'ana masallacin nasu ne. Shine wa da'awahum annahum awliya'uhu, da da'awar da suke cewa su ne majibinta ɗakin. Ƙur'ani kuma sai zai ce wa ma kanu awliya'ahu, su ba su ne majibinta masallacin ba, saboda masallacin Allah ya sanya shi a cewa a bautata ma Allah shi kadai. To ta ya mai bautar gunki kuma zai ce shi ke da gurin? Ana dai fahimta ko? Sai Allah ya ce in auliya'uhu, ai ma majibintan masallacin masu gadara da cewa masallacin nasu ne, ba kowa ba ne illal muttaquna, sai waɗanda suka ji tsoron Allah. Su ne ya kamata su ce masallaci nasu ne, kamar yadda ya faɗa, innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Ai kadai waɗanda za a ce sun raya masallaci su ne waɗanda suka yi imani da Allah, su ne masu raya masallaci. Wanda baya sallah yanzu dan ya riƙe masallaci, me amfanin riƙe masallacinsa? Ai bai zama waliyin masallacin ba. Ko mai sallah wanda bai samu ya shiga masallacin ba shine za a ce yake raya masallaci. Shi yasa Allah ya ce ku ba waliyan masallacin ba ne, in awliya'uhu, waliyan masallacin suna illal muttaquna, kadai masu tsoron Allah. Walakinna aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba su sani ba. Wa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, dalilun, akwai hujja da dalili cewa annaha madaniya. Wannan ayar cewa an saukar da ita madaniya ce. Suratul hajji muke, suratul anbiya muke ciki ko suratul hajji? Suratul hajji. Suratul hajji madaniya ce. Wannan yana nuni akan cewa wannan aya an saukar da ita a Madina ne, kama qala fi suratul baqara, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul baqara, yas'alunaka anish shahril haram, suna tambayanka akan wata mai alfarma, qitalin fihi, akwai yaƙi a cikinsa. Kul, ka gaya musu, qitalun fihi kabir, yaƙin da yake cikinsa ma babba ne. Saboda mai Allah ya kira yaƙin da babba? Yace wa saddun an sabilillah, saboda sun tsare hanyar Allah. Kuma ayar ta buɗe da innal ladhina kafaru ko wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram ko. Kaga waccar aya ita ma ta Madina ce. Suratul baqara ita ma ina aka saukar? Madina. Suratul hajji ina aka saukar? Madina. An gane ko? Wa kufrun bihi, da kafirce mashi Allah shine yafi muni. Wal masjidil harami, da masallaci mai alhorma da suka tsare suka hana mutane shiga. Wa ikhraju ahlihi, da fitar mutanen masallacin da suke bautar Allah daga masallacin. Waɗannan ayyuka, tsare addinin Allah, kafirce ma Allah, tsare masallaci mai alhorma kada a yi ibada a bauta ma Allah a ciki, fitar da mutanensa, abubuwa guda huɗu Allah ya ce akbaru indallah. Wannan shine yafi girman munin girman laifi a wajen Allah. Ka tsare masallaci ko ka tsare hanyar Allah, Ka hana a shiga masallaci a bauta ma Allah, ka fitar da waɗanda suke ibada a ciki, ai ka yi aiki mummuna. Kuma sannan ka ce kai ne majibincin masallacin, da me za ka raya masallaci? Babu ko? Na'am. Wa qala hahuna, anan sai Allah ya ce, domin malam ya haɗa tsakanin ayoyin su zama kamar suna magana ne akan abu guda. Sai Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa yasudduna an sabilillah, kuma suke tsarewa daga barin hanyar Allah, wal masjidil harami, kuma suka tsare daga masallaci mai alharma. Malici wa min siffatihim, yana daga cikin siffar waɗannan kafirai, ma'a kufrihim, tare da kafircin da suke da shi, daga siffar su cewa shine annahum yasudduna an sabilillah, suna tsare mutane daga barin tafarkin Allah, suna hana mutane shiga musulunci. Wal masjidil harami, kuma suna tsarewa daga barin masallaci mai alhurma. Ai wa yasudduna anil masjidil haram, suna tsarewa daga masallaci mai alhurma, man aradahu min almu'minin, duk wanda ya nufin ya shiga masallacin ya bautata ma Allah, sai su yi ƙoƙarin hana shi. Alladhina hum ahaqqun nasi bihi, su kuma mu'minai ɗin nan su ne waɗanda suka fi cancantar shiga masallacin, fi nafsil amri, a cikin gaskiyar al'amari mu'minai su ya kamata su shiga masallaci, ai ko masallata. Wa hadha tarkibu fi hadhihi al-aya, wannan tsarin da Allah ya kawo a cikin wannan ayar yana kama da faɗin Allah da ya ce allazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zukatansu suna nutsuwa da ambaton Allah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub, ku saurara, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Ai wa min sifatihim annahum tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, yana daga siffar su ne su muminai, in an ambaci Allah sai zukatansu su nutsu. Duk wanda aka kira masa Allah zai nutsu in dai mumini ne ko. Wa qawluhu, da faɗinsa da ya ce allazi ja'alnahu lin-nas, masallacin da muka sanya shi wa mutane don su bautata mana, sawa'an daidai ne al'akifu wanda yake itikafi a masallacin da kuma wanda ya zamanto walbat, wato da wanda ya shigo yi ibada. Su waɗannan kafirai yamna'una nasa anil wusuli ila al-masjidil haram, suna hana muminai zuwa wannan masallaci mai alhurma. Wa qad ja'alahu Allahu shar'an, kuma gashi Allah ya sanya ɗakin a wajen shari'arsa sawa'an, duk ɗaya ne, la farqa fihi bainal muqimu fihi wan na'i, wato anhul ba'idud dar. Babu laifi, ba bambanci, babu wani rabe-rabe, babu bambanci tsakanin wanda yake zaune cikin masallacin da wanda yake yana nesa da masallacin amma zai zo ya yi ibada. Wa min dhalikal istiwa'un nasi, saboda haka wannan ya nuna daidaituwar mutane, wanda yake Makka da wanda ya tafi daga nan ko daga wata duniya ya je ibada a masallacin, duk ɗaya ne, ba su da bambanci. An gane ko ba gane ba? Saboda haka a wajen ibada babu wani bambanci da mutumin Makka da baƙon da ya zo ya yi sallah da ɗan garin da ya shigo ya yi sallah, za mu ba shi daraja iri ɗaya ne kawai. Sai dai ikhlasin wanda ya fi ikhlasi kawai ta zamanto za a fifita ka don ikhlasin ka ko, amma duk ɗaya ne. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin, wadda ya yi nufin ƙetare iyaka a cikin masallacin, bi zulmin, da zalunci, nuziquhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba wacce take mai raɗaɗi. An gane? Wato kenan duk wadda ya yi nufin yin wani abu wanda Allah bai yarda da shi ba a masallacin, shine zalunci, ko na shirka, ko na zaluntar wani, ko wani abu mummuna, wanda duk ya nufin yin wani abu, to za mu ɗanɗana masa azaba wacce take mai raɗaɗi.
Ai ya ce ya ummu fihi bi amrin fazi'in min al-ma'asi al-kibar. Wato a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana cewa wadda duk ya nufin ya shigo da wani abu na firgita mutane ko na aikin saƙo manya-manya da zalunci, kuma amidan, ya yi shi da gangan, ƙasidan, yana nufin annahu zalama, wato yana nufin zai yi zalunci a ciki, to za mu ɗanɗana masa azaba wacce take mai raɗaɗi. Kama ƙala Ibnu Jarir ko Ibnu Juraih an Ibnu Abbasin, daga ɗan Abbas yake cewa huwa ta'ammud, wato shine wanda ya nufin ganganta zaluncin wani a cikin masallacin, to za mu ɗanɗana masa azaba. Qala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha yake cewa an Ibnu Abbas, daga ɗan Abbas, bi zulmin wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda ya nufin ƙetare iyaka a cikin masallacin da zalunci. Ruwayar ɗan Abbas ta biyu yake cewa bi shirkin, wanda ya nufin shigo da shirka, wato za mu ɗanɗana masa azaba. Qala Mujahid, Imam Mujahid ya ce ai an yu'bada fihi ghayra Allah ko ghayrullah, shine a zo a bautata ma wani wanda ba Allah ba a cikin wannan ɗakin. To wanda duk ya zo da wannan, za mu ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. Wa kaza qala Qatada, haka Qatada yake, wa ghairu wahidin, da waninsa. Wa qala al-Aufi, shi ma Aufi haka ya faɗi daga ɗan Abbas, ya ce bi zulmin huwa an tastahillu min al-haram ma harrama Allahu alaik, wato shine kayi ƙoƙarin halattar da wani abu a wannan gurin cikin abin da Allah ya haramta a kanka, sai kai ƙoƙarin halatta shi, to ka zo da zulmi, za mu ɗanɗana maka azaba wacce take mai raɗaɗi. Au qatlin, ko kuma ka zo da nufin kashe wani, fatazlimu man la yazlimuka, ka zalunci wanda bai zalunce ka ba, to za mu ɗanɗana maka azaba mai raɗaɗi a wannan gurin. Wa taqtulu man la yaqtuluka, ko kuma ka yaƙi wanda bai yi nufin yaƙar ka ba, nan ma za mu ɗanɗana maka azaba wacce take mai raɗaɗi. Fa idza fa'ala dhalika, idan mutum ya aikata ɗaya daga cikin wannan, wajaba lahu al'azabul alim, ya zama wajibi in ji Allah za mu masa azaba wacce take mai raɗaɗi. Wa qala Mujahid, wannan duk Allah yana kare masallacin daga wani ya zo ya zalunci wani a gurin. Wa qala Mujahid, Imam Mujahid yana cewa bi zulmin ay ya'malu fihi amalan sayyi'an, shine mutum ya aikata wani aiki mummuna a wannan gurin. To duk abin da ka aikata mummuna za mu ɗanɗana maka azaba. Wa hadha min khususiyatil haram, wannan ya zamanto wannan haramin shi kaɗai ya samu wannan khususiyya ce ta masallaci mai alfarma. Duk wanda ya je ya aikata wani abin da ba shi kenan ba, za mu masa azaba. Amma a sauran guraren duniya, idan kai niyyar ka aikata wani abu mummuna baka aikata ba, lada ma za a baka. To amma a wannan gurin kuma ko niyya ka ɗaura baka yi aikin ba, to sai mun ma azaba. Wannan haramin Makka ya keɓantu da wannan, shi kaɗai ya samu wannan darajar. Kenan kaga Allah ya yi wannan saboda kowa in ya je gurin ya zama mai yi ma Allah da'a. Kar ka yadda kai sabo. Amma kuma duk da haka ana samun wasu suna satar kayan mutane ko? To kaga kenan ai ba mai canza faɗin Allah. Ka je Makka ka dawo, amma za a ma azaba saboda ka yi zalunci a gurin. Subhanallah. Malai ce wa hadha min khususiyatil haram, wannan yana daga cikin abin da harami yake bantu da shi, annahu yu'aqabu nawi fihi shar, annawi fihi shar, duk wanda ya niyyar sharri a wannan gurin, yu'aqabu, sai an masa uquba, za a masa azaba. Idza kana aziman alaihi, idan ya zamanto yana nufin yayi haka, wa in lam yuqi'ahu, ko da bai afkar da abin da ya niyya ba, sai an masa azaba. Wannan kuma yanzu yana nuna kenan wanda duk yayi wannan abun ba maganar tuba a wajensa ko? Na'am.
Ko ba a ji na ne kam? Ba a ji ko? Mu ƙara muryar kenan. Ko kowa yana ji? Wannan yana nuna kenan za a yi wa mutum azaba idza kana aziman alaihi, wato idan ya niyyar yin wannan, ko da ma bai aikata ba, wa in lam yuqi'hu, ko da bai afkar da shi ba, kama qala Ibnu Abi Hatim fi tafsirihi, kamar yadda Ibnu Abi Hatim ya faɗa a cikin tafsirinsa. Wani hadisi yana cewa: قال حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا يزيد بن هارون أنبأنا شعبة عن السدي أنه سمع مرة يحدث عن عبد الله، يعني wato ابن عباس، ابن مسعود. عبد الله بن مسعود yana zantawa, shi kuma abin nan Yazid ibn Harun yana zaune yana jin abin da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗi. Yake cewa fi qaulihi ta'ala, cikin faɗin Allah da ya ce: wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wadda yayi nufin yin ilhadi, ƙetare iyaka a cikin masallacin Ka'aba, bi zulmin, da zalunci. Kale ya ce: lau anna rajulan arada fihi bi ilhadin, da wani mutum zai yi nufin ƙetare iyaka ta hanyar zalunci, wa huwa bi adanin, wato koda ya zama da mafi ƙarancin abu ne yayi wannan nufin, la azaqaha Allahu min al-azabil alim, wallahi sai Allah ya ɗanɗana masa azaba daga cikin azaba mai raɗaɗi. Ko daidai ko bin ƙarancin abu in kai nufin zalunci a cikin haramin Makka, a wannan masallacin, ko min ƙarancin abin da kai niyya na zalunci, to wallahi sai Allah ya maka azaba. Qala Shu'ba: huwa rafa'ahu lana wa ana la arfa'uhu lakum. Qala Yazidu: huwa qad rafa'ahu. Wa rawahu Ahmad an Yazid ibn Harun bihi. Qultu: hadha al-isnad sahihun ala shart al-Bukhari. Wannan sahihin ya wannan sharhi ko kuma wannan ya inganta. Da yana son ya nuna cewa hadisi ne marfu, kamar an tsallake wani daga cikin waɗanda ya kamata a ce suna cikin silsila da matanin na ruwaito hadisin. An gane? Sannan wa kaza rawahu al-Asbat wa Sufyan Suri an Sudi an Murra an Ibn Mas'ud marfu'an, wallahu a'lam. Wa qala Suri an Sudi an Murra an Abdullah qala: ma min rajulin yahummu bi sayyi'atin, babu wani mutumin da zai shigo ɗakin Ka'aba, masallacin, yayi nufin aikata wani abu mummuna, wato fatuktabu alai, a rubuta a kansa, wato komin ƙarancin abu, wato sai an masa azaba da wannan abun da ya nufin aikatawa a ciki. La'azaqahu Allahu min al'azab alim, da sai Allah ya masa azaba daga azaba wacce take mai radadi. Haka nan Dahak shi ma ya faɗa cikin abin nan, Ibn Muzahim, daga Sufyanu Suri, shi ma ya faɗa an Mansur an Mujahid, yake cewa ilhadun fihi, ya ce ƙetare iyaka cikin wannan masallacin, la wallahi wa bala wallah. Wannan kamar taukidi ne na rantsuwa, wanda duk ya nufin aikata wani abu a cikin wannan gurin, za mu masa azaba. Sa'id ibn Jubairun, an ruwaito magana daga wajensa cewa wato zagin mutum zalunci ne. Ko a ɗakin Ka'aba ka zagi wani mutum, kayi zalunci, kuma za a maka azaba akan wannan. Saboda haka duk dai wani abu da ka sani wanda yake mummuna, in kai niyyar aikata shi a wannan gurin, to za ka gamu da azabar Ubangiji. Wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda duk yayi nufin yin wani abu mummuna da zalunci, qala tijaratun fihi, ko saye da sayarwa a cikinsa, an gane, shi ma mummunan abu ne. Amma wallahi na ga wani ɗan Najeriya yana sayar da riga a cikin haramin Makka, kuma a ciki ma aka ba shi kuɗin ya ƙirga.
Ka duba dai ko sauran masallatai wanda Allah ya haramta ciniki a cikinsu. Ko? Yanzu ko nan masallacin ba za ka yi ciniki a cikinsa ba. Amma wallahi na ga mutumin da ya sayar da riga a cikin haramin Makka. Ɗan Najeriya ne malam. Aka ƙirga kuɗi aka bashi, kuma wanda ya sayar ma ɗan Najeriya ne. Ai mu kamar wasu irin mutane ne da aka zaɓa a duniya na musamman. Mun iya taurin kai, mun iya rasar kunya, mun duk wani abu da ka sani wai mun iya shi. Kai. Muka ce musu ciniki a masallaci ba a yi. Kawai suka yi ƙememe suka juya baya abu suka yi, ya karɓi kayansa ya tafi. Allah ya sauke. Wa ibn Umara ko wa an Ibn Umara yake cewa a wato ya ce ilhad, shi ilhadi har yanzu a wani kaulin wanda aka karbo daga Ibn Umar yake cewa ilhadi ƙetare iyaka a cikin masallaci, bai'ut ta'ami bi Makka ilhadu, wato irin ɓoye abinci a sayar da shi, shi ma ilhadi ne a cikin garin Makka. Haramin Makka ba a yin wannan. Ka ajiye abinci sai ya yi tsada ka fito da shi, shi ma wannan ilhadi ne. An gane? To ai ko a nan ma ya kamata ya shiga babin ilhadi, wanda zai sai abinci ya ɓoye sai ya yi tsada ya zo ya rinka sayarwa mutane. Ko? Ai shi ma ƙetare iyaka ne. Qala Habib ibn Abi Thabit wa man yurid fihi bi ilhadin, yake cewa wanda yake nufin ƙetare iyaka da zalunci, kala shi a wajensa yake cewa al-muhtakiru bi Makka, shine mutumin da ya sai kayan abinci ya ɓoye sai yayi tsada ya fito da shi a cikin garin Makka, to wannan ilhadin ne bi zulmin a cikin Makka. Wa hakaza qala ghairu wahid, haka dai wani su ma suka farfada. Wa qala Ibnu Abi Hatim qala haddathana abi qala haddathana Abdullah ibn Ishaq al-Jawhari أنبأنا أبو عاصم عن جعفر بن يحيى عن عمه عمارة بن ثوبان قال حدثني موسى بن باذان عن يعلي بن أمية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتي احتكار الطعام بمكة إلحاد. Ɓoye abinci a garin Makka sai ya yi tsada ka fito da shi ka sayar, ilhadun, shi ma wannan ilhadi ne. Sai da wannan hadisin da'ifi ne. وقال ابن أبي حاتم قال حدثنا أبو زرعة قال حدثنا يحيى بن عبد الله بن بكير قال حدثنا ابن لهيعة قال حدثني عطاء بن دينار قال حدثني سعيد بن جبير قال قال ابن عباس في قول الله تعالى. Ɗan Abbas ya faɗa a cikin faɗin Allah da ya ce wa man yuridi fihi bi ilhadin, wadda ya nufin ƙetare iyaka a masallacin Makka bi zulmin da zalunci. Ƙala sai ce nazalat fi Abdullahi bin Unais. Wannan aya ta sauka a wani wadda ake kira sha'aninsa, wadda ake kiransa Abdullahi bin Unais. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ba'asahu ma'a rajulaini, an aike shi ne tare da wasu mutum biyu, shi Abdullahi bin Unais an aike su tare, ahaduhuma muhajiran wal akhar min al ansar. Ɗaya daga cikin mutum biyun da aka aike su tare da shi muhajir ne, ɗayan kuma ba ansare ne. Faftakharu fil ansab, saboda haka sai suka yi alfahari cikin ƙabila. Kun san ƙabilanci yana da ko? Za ka samu mutum uku sai ɗaya nuna ƙabilarsa ta fi ta kowa. Cikin wannan al'ummar ana samun haka ko? Ko? Yawa.
Wani ya fito in ya ga dama duk ya lalata ƙabilu gaba ɗayansu, ba mutanen kirki ba ne, ƙabilarsa ce kawai mutanen kirki. Ana yin ko? Ana yin irin wannan aiko? To wannan shine abin da ya faru da waɗannan. Sai ya yi alfahari da wannan. Faghadiba Abdullahi ibn Unais, wato Abdullahi ibn Unais sai ya yi fushi. Faqatala al-ansari, sai ya kashe wannan ba ansarin. Kasan Balarabe malam, wace irin zuciya suke da ita ba. Kawai ya kashe shi. Bayan ya kashe su kuma sun ma'irtar da anil Islam, sannan ya ridde bar musuluncin ba gaba ɗaya. To ya san hukuncinsa, ya san hukuncinsa. In wannan labarin ya iske banza Allah ya kashe sahabi, ya ridda, hukuncin ridda mai kisa. An gane? To sai ga ya kamata ya sama ma kansa mafita, don ya san in an kamo shi bai za a masa? Kisa. Wa haraba ila Makka, sai ya gudu ya tafi zuwa Makka. Da ya gudu ya je Makka, sai ya shiga ɗakin Ka'aba, ya je ya lulluɓu da rigar Ka'aba. Tunaninsa Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shiga wannan gurin ya aminta. Dan haka yanzu kenan kamar ya tsira ma shari'ar, sai ya tafi wannan gurin. Fa nazalat fihi, sai wannan aya ta sauko: wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda duk ya nufin ƙetare iyaka a wannan gurin da zalunci, ya'ani man laja ila haram, wanda duk ya je nemi mafaka a wajen ɗakin Ka'aba bi ilhadin, amma da zalunci da ƙetare iyaka, ka kashe mutum ka je wannan gurin kana neman mafaka, ya'ani bi mailin anil Islam, ya karkace daga barin musulunci, to nuziquhu min azabin alim, za mu ɗanɗana masa azaba mai radadi. Wa hadhihi al-athar, wannan asar, wa in dallat ala anna hadhihi al-ashya min al-ilhad, wannan asar din ko da yake yana nuni akan cewa abin da aka yi ƙetare iyaka ne, walakin huwa a'ammu min dhalik, bal fiha tanbihun, a cikin wannan akwai fadakarwa ala ma huwa aglazu minha, a bisa abin da yafi wannan. An gane? Waliza lamma hamma ashabul fil, saboda haka lokacin da mutanen giwa suka yi ƙoƙarin su rusa ɗakin Ka'aba, ko ala takhribil bait, lokacin da suka so su rusa ɗakin Ka'aba, arsalallahu alaihim tayran ababil, Allah ya tura musu tsuntsaye na ababil, ko tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, ay dammarahum wa ja'alahum ibratan wa nakalan li kulli man arada bi su'i. Allah ya mai da wannan abun ya zamanto aya ga dukkan wanda ya nufin wani mummunan abu. To shine zaka ji wannan mutumin da ya wannan aikin, Annabi ya yanke masa hukunci, ce duk inda aka same shi a kashe shi. Kun gane? Duk inda aka same shi a kashe shi. Saboda haka koda ya je ya kama rigar Ka'aba za a kashe shi. Wannan wa man dakhalahu kana aminan din ba zai masa amfani ba, ba za ta masa amfani ba, saboda bi ilhadin ya je. An gane? To wannan shine aka samu wasu daga cikin khawarijawa, har waɗanda suka bayyana a Najeriya, da irin wannan dalilin suke kafa dalili su tada bam a masallaci. Kun ga inda matsalar ƙaramin ilimi yake ko? Kawai baka gane abu ba, ba karatu kai a gun malamai ba, baka san abin da ake ba, kawai ka ga abu kawai shikenan sai ka zo kai abin nan ɗin shi. Saboda su sun yi wa mutanen da duk ba su ba, sun musu hukuncin ridda ne. Don haka ko a masallaci suke sallah, tunda ba su ba ne za su tada wuta, kamar yadda waɗancan suke, kamar yadda aka yi ma wancan. Irin wannan tawilin ake da shi. ولذلك ثبت في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya tabbata daga hadisi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kala annabi ya ce yaghzu hadha albayti jayshun, wata runduna za ta kai maɗakin Ka'aba hari nan gaba. Wannan yana nuna maka nan gaba ne. A nan gaba za a kai hari, za a je za a yi harin rusa masallacin Ka'aba.
Ai mun karanta hadisai a abin nan, ina jin a masallacin fada ne mun karanta hadisi akan wannan, ko kuma mun karanta shi a cikin Riyadu Salihin, ina ganin anan wannan hadisin. Yaghzu hadhal bait jaishun, wata runduna za ta kaiwa wannan ɗakin, inji manzo Allah, hatta idza kanu bi baida min al-ard, har sai sun kasance a fili sarari suna tafiya za su kai ma ɗakin Ka'aba har wato hari, khusifa, sai wato sai ƙasa ta kisbe da su, ma'ana sai ta tsage sai su afka ciki. Awwaluhum bi awwalihim wa akhiruhum, na ƙarshen su da farkon su. Ma'ana wata runduna za ta fito ta kai wa masallacin ɗakin Ka'aba hari, akan hanyar su sai sun kama fili, sai Allah ya umarci ƙasa ta tsage, na farkon su da na ƙarshen su duk za ta haɗiye su. To amma wai ba wannan ya ƙare ba ne, an gane? Akwai wanda kuma za su zo sai sun zo wajen wasu mutane ana cin kasuwa da komai, su ma za su kai hari, sai Allah ya sa ƙasa nan ma ta buɗe, da waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba, duk ƙasar za ta haɗiye su. Manzo Allah ya ce sai an je lahira za a ware su, amma wannan musifa sai ta shafi waɗannan mutane. Na'am. قال الإمام أحمد قال حدثنا محمد بن كناسة كناسة قال حدثنا إسحاق بن سعيد عن أبيه قال أتى عبد الله بن عمر عبد الله بن زبير. عبد الله يزوم عبد الله بن ابن الزبير يتي يا ابن زبير إياك والإلحاد في حرم الله, na hane ka da ilhadi wajen ƙetare iyaka cikin masallaci mai alhurma. Wa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa innahu sayulhidu fihi rajulun min Quraish, da sannu za a samu wani mutum daga cikin Qurayshawa zai zo yayi ilhadi akan wannan masallacin, zai kawo hari daga cikin Qurayshawa kuma zai fito. Law tuzanu zunubuhu, da za a auna zunubin wannan mutumin da zai kawo a ɗakin Ka'aba hari, da za a auna shi bi zunubi thaqalaini, wato da zunubin mutum da aljan, la rajahat, da zunubinsa sai ya rinjaye zunubin mutane da aljanu gaba ɗaya. Kuma an ce daga cikin Qurayshawa. Sai shi wato shi Ibnu Umar sai ya ce fanzur, kai duba, la takunuhu, kada ka kasance kai ne shi. Dan haka masallacin nan yafi ƙarfin kowa. وقال أيضا في مسند عبد الله بن عمرو بن العاصي قال حدثنا هاشم قال حدثنا إسحاق بن سعيد قال حدثنا سعيد بن عمرو قال أتى عبد الله بن عمر واتو ابن زبير وهو جالس في الحجر وقال يا ابن زبير إياك والإلحاد في الحرم, ya ce na hane ka da yin ilhadi a masallaci mai alfarma. Wa inni ashhadu la sami'tu rasulullah, ina shaida maka lalle na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yuhilluha wa yuhillu bihi rajulun min Quraish. Wato hillu na wannan hillu shine wani yanki ne da ake kiransa haram daga kan masallacin Ka'aba kewaye. Shi yasa zaka ji wasu malaman suna cewa wanda duk yayi sallah a masallacin anguwa in dai tana cikin wannan hillu din, to kamar yayi sallah a harami ne. Shi yasa wasu alhajanmu idan sun je ba sa zuwa harami, sai su zauna a wannan guraren. To shi hillun ta ɓangaren Ka'aba ta arewa ko ta kudu ko ta gabar ko ta yamma yana da iya inda manzo Allah ya ce. Wani gurin za ka samu ya kai kusan kilomita 9, ka san da nisa ko? Wani gurin kuma za ka samu bai wuce kilomita 1 ba. Wannan gurin shi ake kira hillu, an gane? Shi yasa idan ka kama hanya zuwa Madina, idan ka zo Tan'im, to ka zo iyakacin hillu. Tun daga Tan'im abin da ya kai har Ka'aba duk ana saka shi cikin wannan gurin.
Saboda haka wasu malaman suna kallon sallah a wannan gurin ɗaya yake da sallah a harami. Masallatan anguwa kuma suna nan barkatai a gurin. An gane? Domin daga haramin Makka zuwa Tan'im, to kilomitan suna da yawa, amma kuma duk wannan gurin yana cikin hillu. In ka sa harami, bai kamata ka yanki ganyen wannan bishiyar ba. Bishiya ma da take gurin, in ka karya sai ka yi fidiya, saboda gurin Allah ya kewaye shi a haka. To shine ana annabi yake cewa wani daga cikin Qurayshawa zai zo ya halatta abin da zai halatta a wannan gurin. Law wuzinat zunubuhu, da za a auna zunubinsa a sa shi a sikeli, bi zunubin thaqalaini, da zunubin wato mutum da aljan, lawazanatha, da zunubin zai fi ƙarfin wannan. Sai ya ce masa: fanzur la takunu huwa, kar ka zamanto kai ne shi. An gane wannan hadisin? Shi ma isnadin sa ala sharɗihima, a bisa sharaɗin Imam Bukhari da Muslim. Imam Ahmad ya fitar da shi. Wa rijaluhu rijalun sahih, kama qala Baihaqi ko Haisimi. Waɗannan su ne abubuwa da manzo Allah ya faɗa dangane da harami, ko kuma a taƙaice za a iya cewa. So za ka iya samun wasu maganganu da suka fi waɗannan zafi akan wannan haramin Makka. Don haka ba gurin wasa ba ne, kada mutum ya je ya rinka wasa. Wannan gurin ya zama daban yake a duniya, daban yake. Babu wani guri a duniya da yake da matsayinsa. Ko ina ne a duniya bai kai shi matsayin ba. Saboda kar ka samu kanka a gurin ka rinka wasa. Za a ga mutanenmu suna wasa da al'amarin gurin, ba gurin wasa ba ne. Yawa, ko magana ce da ta shafi sabon Allah, kar ka yi ta a gurin, saboda idan ka yi ta sai an ninka maka wajen sau 70. Ba gurin wasa ba ne. Na haka ka riƙe istighfarinka da hailalarka da tasbihinka da karatun Alkur'ani da sallolin nafila da addu'o'inka. Wannan shine abin da ya fi maka alheri. Kar ka yadda ko wani ya zo da wani abu, kar ka ɗauka. Nan ya kamata mu ajiye, za mu tashi akan wa iz bawwa'ana li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bihi shay'a. Har yanzu dai akan ɗakin ne. Na'am. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.